Na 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 na. I say hip hop. Dani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop da Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop, ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop, shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop, wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka barbagen ciki muke ta kariyar jiki, da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu green, mu arewa za mu
To, assalamu alaikum cikin wani sabon shirin namu kenan dai, wata na hip hop a wannan satin kuma, inda za mu kawo muku wani artist. Na san cewa tun lokacin da aka fara hip hop ɗan shekarun baya da suka wuce muka ɗauki wannan artist ɗin, to yanzu kuma lokaci yayi artist ɗin nan mun sake dawo muku shi, domin lokacin da aka yi wannan shirin na farko, in za ku tuna fa, a lokacin babu ɗan videos ɗan dama, dan videos ɗin ma kaɗan ne. To yanzu fa artist ɗin nan fa ya kai ga wani matsayin da yanzu kuma mun sake dawo da shi don ku ga ci gaban da shi kansa ya samu kuma da matsayinsa, dan a lokacin a dacen fa yana ma makaranta ne, yanzu kuma ya ma gama makarantar har ya je service. Dan yanzu kan amma wani lokacin da muke ciki fa amma aikin service din suke, watan na NYSC dai. Sai dai ku ci gaba da mu cikin wannan shirin dai. Suna Amin Abba Umar, aka Enormous J, aka House Rapper, aka House Hip Hop Ambassador, aka kai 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 ko.
Hezzy the Star. A hit music.
It's A Style on the beat.
Haka kawai suke so su bani issue. Hash. Ku bani tissue. Haka kawai suke so su bani issue. Hash. Ku bani tissue. To me suke cewa ne? Aradu sai da kallo, babu yadda za su yi.
And the bull and it's 10 kilos to pedestal.
Yeah, what up, what up? It's your boy Kings, aka YFK, aka Mr. MMS. And I'm chilling with Nomis G. Ku ci gaba da kallon shirin H Hip Hop on Arewa 24. Don't touch that dial. Bless.
I'm on the road and it's 10 kilometers to pedestal. Yeah, with this pillow to rest a few minutes, a few minutes to blow in it.
To, barka mu dan da daga dan hutun rabin lokaci inda muke cikin wannan shirin, kuma ga mu da artist din, watan Hazy the Star. Hazy the Star yace hash a bani tissue. Watan ita wannan tissue din fa dan kaɗan goge wanda suke da fama da kai da issue da kai kenan, ko ba To yanzu dai masu kallo dai muna tare da ku da cikin wannan sabon shirin namu na H Hip Hop, kuma tare da Hazy the Star.
Yes, haka ne.
Watan na san ka san da can tun lokacin da aka fara shirin da waɗansu 'yan shekarun baya da suka wuce, ka san lokacin da mun yi recording ɗinka da waɗansu 'yan waƙoƙinka a lokacin nan ma an ɗan tasowa kuma ana makaranta. Ka gane? To yanzu kuma gashi ka zo ka gama makaranta, a har ma kana aikin in service yanzu kuma. Shin dama abin da muke gawa yaran da suke tasowa cewa ba fa wai music ne kadai kin za ku ce za ku facing ba, irin a ce kawai shi ake so ba, a ana yi ne fa ana kuma duba abubuwan rayuwa da cewa fa dole shi ilimi fa sai ka je ka neme shi, sannan kuma aikin nan fa dole sai ana yin aiki domin kai kanka kana taimakon kanka, kana taimakon kuma ƴan uwanka. Yanzu Hazy Star, inda za mu tafi yanzu straight shine zan so kawai kama wannan tukuna Hazy Star, dan ka san da can fa waɗansu suka san ka, yanzu kuma waɗansu ma suka fara kallon TV, ka gane? To zan so ka biya ni wane ne Hazy the Star.
To masu kallon mu, a sunana Hamza Muhammad Ishaq, wanda aka fi sani da Hazy the Star, wato mai jallabiya.
Eh, wata mai jallabiya. To shi Hazy the Star mai jallabiya, a ina aka haife shi? Dan so nake kaɗan ba su ɗan takaitaccen ɗan tarihin ka.
To Hazy the Star mai jallabiya an haife shi ne a Brigade, wato Nasarawa Local Government nan Kano. A nan na yi primary, na zo na yi secondary ɗina na gama, kafin muka tashi muka tare nan Zoo Road. To a nan nake har na samu admission na fara karatu a Bayero University. Na zo na gama 2015, kuma yanzu nake service a Katsina.
Ok, karatun da kai a BUK, wani karatu kai?
Na yi studying library and information science.
Ok, library and Science ko?
information science.
To yanzu ka dawo a sabto, amma kuma na ga wato a nan babu waɗansu 'yan dabaru, tun da kaga da Kano kake. Kuma sai na kuma ɗan jiho kuma ka dawo arewan. Shi ne tunanin cewa a nan ba ɗan samu waɗansu 'yan dabarun ba dai, ko kwari a'a kawai loki ne?
Kawai sa'a na samu aka kai ni Katsina.
Oke, Katsina?
Da na ɗauka na ɗauki wasu garuruwan kamar su Ogun State, Osun State, Lagos, na so a kai ni nan, amma kuma sai aka kai ni Katsina. To Ka san abu in dai rabonka ne kuma guri Allah ya riga ya zaka je, ba yadda zaka yi.
Gaskiya ne.
Dole ne sai na abin na je Katsina.
Ok, sai ka je can Katsina. To yanzu Hezi the Star, kaga da can akwai waɗansu waƙoƙi da tun daga farko ma aka fara kallon su a cikin shirin a Zafafa Goma, kuma aka hira daga irin su Ghetto Life da sauransu. Daga lokacin nan zuwa yanzu na kama an samu shekaru nawa kenan?
Shekaru 4 na ga.
Wajen shekara 4, saboda kada fa yara su dan ɗauki cewa wani hizza da wani yanzu ne ba, irin yanzu ne aka fara kallon sai ba san cewa fa an jima ana rap ɗin nan ba.
An jima ana yi.
Yawa da sauran. To yanzu waƙoƙi nawa kenan daga lokacin zuwa yanzu ka yi su?
Ito audios gaskiya daga wani lokacin zuwa yanzu ina ga na samu audios kusan 25 haka.
Akwai waɗansu waƙoƙi ma da muka da ni ban san duk ina waɗannan waƙoƙin suke ba ma da Idan an ɗan jima ka gane irin yau dan an ɗan jima ma da yin su da sauransu.
Suna nan studio wallahi, suna nan kuma za mu yi bidiyon su Allah ya muna kan wannan An kwana biyu da yin
To yanzu kuma videos nawa kenan kai?
Eh, to ina da videos kamar guda uku yanzu wanda suke already, they are already on ground.
Da Ghetto Life.
Da Ghetto Life.
Da kuma Jalla Okay, da banna da kuma Panda da kuma Jallabiya ko su ne waƙoƙin da kai.
Panda Cover. Panda Cover, yawa, Jallabiya. Eh.
Amma a cikin waɗannan waƙoƙin naka gabaki ɗaya, wata waƙa ce tafi ƙarfi, tafi irin ta tallafa maka da har mutane suka san ka, tafi karɓuwa?
Eh, to gaskiya Jallabiya ne.
Okay, Jallabiya.
Yawa, so Jallabiya ne da na yi shi, ina ga bai kuma wata 2 ba zuwa 3 kawai sai abin kawai ya riga ya je wurare.
Sai ka ga abin ya fashe. Ya ta shiga lungu da sako da sauransu.
Maiduguri, Yobe, Adamawa, duka Saudiya ma, Egypt, sai an chatting da ni a ce ai ana jin jallabiya waye waye.
Eh, ana ta Jallabiya.
To abin da alhamdulillah jallabiya ne waƙar dai da na yi kuma Allah ya sa abin ya samu.
Da To me a cikin ta jallabiyan? Saboda mu dai mun san dogon riga ce.
Gaskiya ne.
Yawa, wacce Hausa suke sakawa da kuma 'yan Saudiya suke saka ta.
Hausa suke saka ta kuma yau 'yan Saudiya suke saka ta. To abin da ya sa na yi waƙar jallabiya, to na yi shi ne saboda in samu kamar hankalin mutane.
Yawa,
Muna buƙatar ana cewa a zauna lafiya kuma zaman tare irin a zo wuri ɗaya a zama mutanen Najeriya, a zama mutane ɗaya ko. To sai na yi waƙa jallabiya saboda na ga jallabiya riga ne wanda ake sawa kamar su Ice Prince, su Olamide suna sawa, ba wai abu ne wanda za a ce sai musulmai ba kawai, ko ba haka ba, abu ne da Laraba suke sawa. To sai na ga to bara ne yi waƙa jallabiya, kuma idan na yi shi tunda ina makaranta sai na yi kamar show haka wanda zan tagging ɗin shi da jallabiya dai. To in ga a Yarba za su sa, Inyamurai za su sa, Hausawa za su sa, Fulani za su sa, irin kowa ya sa dai a zo a haɗu a yi murna, a yi hotuna dai, ya zamana kawai dai mun zo mun yi wannan unity ɗin da muke buƙata an same shi.
Kowa ya sa.
Kuma alhamdulillahi aka samu aka yi waƙar kuma da ta karɓu, sai na zo na yi show ɗin a Bayero University kuma mun samu turn up sosai, kowa kowa dai da ka sani, musulmi, Christian, Bahaushe, Bayarabe, kowa dai aka zo aka haɗu kuma duk mun ji daɗin abin, alhamdulillah.
Kowa ya zo.
To abin da jallabiya yake
Gaskiya. To yanzu dai watan dai kaga jallabiya ta tafi kuma tana a cikin wannan, ana cikin wannan yawon da take, kuma sai ka zo da wannan ita Panda ɗin nan ba.
Panda cover.
Kuma na ga artist da dama ne suka yi wannan Panda ɗin.
Suka yi wannan Panda cover.
Eh, saboda kowa in ya ga zai iya sakin baiti a kai daidai ke shi ma sai je ya ɗauka, ka gane, shi ma sai saka.
Akai kawai da Gaskiya ne.
To yanzu abin da zamu je shine zamu dan koma baya ne domin mu je mu dan fara kallon wannan Ghetto Life ɗin, domin mutane kuma su kansu san wani ne Hezi Daudu. Akwai wanda sun kalle kama sun dan manta ka.
Manta.
Kaga yanzu in aka sake buga wannan ita Ghetto Life ɗin, ka gane, daga nan za su fara tana a ai dama mun jima muna ganin Hezi Star, kuma yanzu gashi kuma muna kallon sa a cikin wannan shirin watan Life kin.
Za su gane cewa-
To masu kallo, muna tare da ku ne, zamu dan tafi rabin lokacin da zamu je mu kalli ta kanta wannan a Ghetto Life ɗin ta Hezi the Star, watan aka Jallabiya, ko ba haka ba? To ku zauna gaban talabijin.
They don't know. A Style on the mix. Hezi the Star. Okay. Rap version. Listen up. Yeah. Let me see you. Alright, yeah. Say, BUK Shorties, dude, I salute you. Day and night in my prayers, I put you. Call me the star, baby, then I'll hook you. I don't fear colors, you can call me rainbow. Whenever I split on the mic, MCs lay low. I don't give credit when I give you pay go. Say my name, 'cause I'm Hezi the Star. I don't drink, so I'm hitting the bar. Whenever I hook shorties, they say, ah. If you don't know, Gary's from cassava. Crayfish, fish are all from the river. Hello, sweet girl, come be my diva. Me got flows in my tongue like saliva. Rock man stage and yet me got no rival. Call me free man, I'm so simple.
Girl on your face, what me love is the dimple. See fine girls, no pimples. I dey like those dudes where they trespass. Them they laugh me say I wear slippers. We can rap, man, I make on the flow pass. I salute MCs for Bucktown. We dey write our songs with shorthand. We dey laugh, we dey smile, and we still frown. I'm not claiming to be too good, but me tight. I'm so hooked to your skins, call me skin tight. Dudes know me, I got the show key. Known in the ghetto like Daddy Showkey. Stubborn kids are entitled to king. Here's the star, I'm entitled to fame. Give you the vibe, you can call me the vocalist. My flows are spiritual, call me the herbalist. Making good noise, call me incantation. I'm ceremonial, call it coronation. Call me the speaker, voice of the nation. I'm with the best team, Buck Nation. Yeah, huh, let's go.
Kalani da kyau, ni ce Ruby, Sarauniya Ruby.
Hi mutanen Arewa, sunana Ruby Kian. Ku ci gaba da kallon shirin H Hip Hop tare da Nomis G. Kai kauce. Mwah!
Party, Kalani da kyau, ni ce Ruby.
To, barka mu dan da daga dan hutun rabin lokaci, masu kallo ne muka tare ku cikin wannan shirin namu na H Hip Hop. Muka je kuma kalli Ghetto Life na Hazy the Star. To yanzu Hazy the Star, ka san ita shi wannan bidiyon shine na farko. Da ka fara yin wannan bidiyon na Ghetto Life ɗin nan, so kace ka nuna wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ghetto.
Eh to gaskiya, saboda ni an haife ni cikin brigade, kuma brigade a Kano an san ghetto ake ce.
Ghetto,
To ina alfahari da ghetto, sannan kuma dole ne a dan nuna cewa ga daga wurin da nake, kuma ina alfahari da mutanen da suke wurin. Ko da ana wa 'yan ghetto kallon wannan ba sa ji ba su a nuna cewa akwai fa masu kyau a cikin ghetto ɗin nan, ba wai ko duk inda kake za a samu marasa kyau kuma a samu masu kyau, masu hali mara kyau kuma masu hali mai kyau. So sai nuna cewa ghetto wuri ne wanda za a iya samun wanda suke da talent, masu ilimi, wanda za su iya zama wani abu dai a duniya, ko ba haka bane? Nuna kuma irin rayuwar da muke fuskanta a cikin ghetto, face me I face you. Rayuwar kawai in zaka fita wani zai zo da safe, ka zo, ya ne zan fita ba, ya ne ba wani abu, ci ga dan bread nan ka ci wannan dan sai ka fita hustling ka je ka dawo. So irin rayuwar kenan, ko ba haka bane?
Gaskiya ne. Kuma dama ka san yawanci kusan abin da muke cewa irin yaran da suka tashi a cikin ghetto, ka gane, hustlers ne su wanda dama sun saba cin kwakwa. Za a gansu cewa in suka tashi suka yi makaranta, ka gane, za ka gansu cewa ko da yaushe in ko da kuɗi ne ya zo musu ma, sun san yadda za su sarrafa wannan kuɗin, don saboda fa in suka ware baka da tabbacin cewa ba ka gane,
Akwai sun san yadda za su amfani da shi. Eh, za su saboda ka san ta yadda ka biyo kafin suka zo.
ka san ta yadda aka nemo su.
Gaskiya ne, gaskiya.
Waɗansu kuma wanda suka tashi dama ba wahala suka sha ba, ka gane, kawai kuɗi suke gani, za ga babu tattali.
Wahala suka sha ba. Babu tattali.
To amma za ga duk ɗan ghetto area, wato hustler, ko da 2,000 ya samu, za ga zai iya lissafin ta cewa wannan baran ɗan aje wata 15 irin shi wannan shi yawa Zuwa weekend.
Zuwa weekend haka. Eh, kafin ƙara fita hustling.
Wannan kuma 500 ɗin kuma bara a ɗan dinga ɗan tattaɓa ta haka, ɗan cinye waɗannan 'yan kwanakin da sauransu haka dai har waɗansu kuma su zo.
Wasu abubuwa, Gaskiya ne.
To Hazy Star, yanzu inda zamu tafi ko kuma zamu je mu ɗan duba magana shine, Hazy Star, yanzu ka san da yanda waƙoƙi suke a arewacin Najeriya lokacin da yan wajen irin kamar 4 years ago kenan zamu ce, lokacin an fara ne yara suna tasowa da sauransu. Yanzu kai zaka iya ɗan yin magana akan matsayin da aka kai yanzu na hip hop?
Eh to gaskiya alhamdulillah, tunda da lokacin da muka fara ba mu fiye samun ma platform ba wurin da za a ce za ki airing abin da muke da shi. So kuma a lokacin babu wani platform kamar irin baka da ma wani tunanin cewa bari na yi video, saboda in kai shi ma ina za ka ɗaura shi, ko ba haka bane? So mun samu wani matsayi da ana samun shows, ana samun events da za a kira ka, an fara believing da cewa shi fa hip hop nan da muke, Hausa hip hop, ba wani abu bane wai abu na mara amfani, a yana da amfani, ana faɗakarwa ne, ka girmama iyayenka, ka je makaranta, ka nemi sana'a na kanka, ka yi kaza kaza ka. To yanzu an fara ganewa, so sai muke samun damar da ana ba mu dama a jima me muke faɗa, ana ba mu dama mu hau stage mai performance, mutane ma su ga me muke da shi. So yanzu a matsayin da hip hop yake da shi, to alhamdulillah mun ji daɗi. Abin ba ma wai a arewa ba kawai, Najeriya ne kuma Afirka, duniya gaba ɗaya.
A duniya.
To kaga abu ne wanda za mu ji daɗi mai alfahari da shi. Kuma a hip hop muna ƙoƙarin mu ga cewa ya wuce matsayin da yake, watan Hausa hip hop yau ya kai matsayin da wasu ma waƙoƙin suke zuwa irin na Najeriya kamar da yaren Yoruba ko Igbo haka. To Hausa hip hop ma muna son ya je wannan matsayin, ya ma wuce nan.
Gaskiya.
To ka san duk wanda yake hada karatu a zamu ci irin da music da sauransu, zaka ga akwai wahala.
Gaskiya.
Amma kai ya kake managing kanka, irin ga karatu, ga kuma waka, ga kuma waɗansu abubuwa da dama?
Eh to, kaga a kome kake a rayuwa yana da kyau ya zama na kana da irin yadda kake tsara abinka, wanda ya fi irin kake ganin wannan idan na tackling din shi na gaba zai mun sauki wannan to kaga karatu shi yana da amfani, ko ba haka bane? Iyayenmu duk abin da muke yi suna mana faɗa, suna cewa ku yi kaza, ku kaza, amma kai karatu ya zama na duk abin da kake yi ba wai mun hana ka yi bane, amma ka riƙe karatunka. So karatu na sai ya zama na lokacin da na samu admission sai na bashi kusan 95%. Yau wato karatu na kawai ne focusing akai. Weekend ne nake samun time, in dai ba wai ina da test ba ko wani assignment, sai shiga studio dan yi abin da zan yi, sai in koma gida kuma mai karatu na.
sai ka je kai waka. Sai ka ɗan shiga cikin studio.
To haka dai na riƙa yi har na samu na gama successfully.
Ka samu ka gama.
Na samu.
To kaga kenan anan kana nuna cewa kenan yara su kansu wanda suke su waka kuma suna cikin makaranta ko suna karatu, to kamata ta kiran su ɗauki 95% su ɗora shi a karatun su, 5% ɗin shine ranar Saturday kawai da Sunday in zaka je ka yi, sai ka je ka rubuta waka inda zaka je ka yi recording ɗinta kowane time da irin dai Monday, Tuesday, Wednesday, daga nan dai har zuwa Juma'a ka san cewa kana karatu ne. Amma weekend kuma sai ka ware shi na waɗannan abubuwan ne da sauransu, kamar wanda waɗansu ma 'yan ƙwallo za ka ga cewa suna ƙwallo amma weekend shi suke ƙwallo, kuma daga Monday zuwa kuma Juma'a sai ga cewa kuma karatu ake yi.
Weekend
Su kuma waɗansu yaran karatun ne ba sa su so su ce kasu su facing wani abu guda ɗaya, kuma sun cewa ba zai yiwu ba.
Ba sa Ba zai yiwu ba, akwai
Eh, dolen ka ne fa sai kana aiki, dolen ka ne fa sai ka samu wani karatu da zaka riƙe, dan shi wannan shine babban security a gare ka.
Security, gaskiya.
Dan shi music ba lalle bane fa wai dan kana waka kana ganin wancan ya zama superstar kai ma kana da cewa zaka iya zama ba.
Ma ka zama shi ba.
Baka zaka ce wani yayi, ka gane, rawa aka ce wani kuma in ya fa duka zai
ba lalle Duka zai ci, in wani aka tafa mai wani.
Eh, ai wani fa yana yi kuma duka, saboda ba lalle bane a ce irin stardom ɗinka yana wurin ba. Ba lalle bane.
Yawwa, saboda shi ma music din ma akwai matsayin da kana iya kaiwa za a buƙaci a ga certificate ɗinka, ka yi karatu, saboda music ya zo matsayin da ko da ana sa songs ɗinka a wasu channels ɗin, za ga suna sa details ɗinka, profile ɗinka, za a ce yayi karatu, idan baka kai wannan matsayin ba ana sawa, za ga tsakaninka da wasu mawaƙan dole da bambanci, ko haɗuwa kuka yi da su, kafin ma ku haɗu ka san sun fi ka already.
Yayi kaza, yayi kaza.
Ba ma musically ɗin ba, a education ɗinsu sun wuce ka.
Gaskiya ne.
To kaga ai akwai matsala. So yana da kyau a ce ko da ma kana tunanin ka zama wani a music ɗin, kana da certificate ɗinka, idan ana magana akan biography ɗinka za a sa su a ciki, kai ma you be proud of it. Sai wato shine abun. So karatu yana da amfani.
To yanzu kamar da a cikin waƙoƙin ka zaka kaga zamu dinga jin irin su A-Hit Music, ka gan A-Hit Music. To shi wannan A-Hit din shine record label din naku?
Music, A Hit Music, A Hit Music shine record label ɗinmu. Right from day one muna ta ƙoƙari, muna ta ƙoƙari. To A Hit Music dai yanzu alhamdulillah mun kai matsayin da mawaka daban-daban suna irin zuwa su ce suna son a yi maybe signing ɗinsu ko suna son su abin nan amfani da record label ɗin. To amma kuma komai ka san step by step ne, idan sai ka kan kama sosai yau sannan zaka nemi wani ka ce to wani zo, ba wai zaka zo kana ƙoƙarin ka tada wani ba ka ƙara jawo wasu. To za ku tsaya a matsayi ɗaya ne, wani bai samu ba kuma kawai abin zai tsaya haka. To A Hit Music shine record label ɗinmu, kuma alhamdulillah muna ta ƙoƙarin.
Yanzu banda kai da shi kuma kansa A Style ɗin, akwai wani? Dan da na san akwai wata mace me take da suna ne ma?
Rexy.
Rexy ba? Tana Katsina kenan ko?
Rexy, eh. Katsina, eh.
Yau to shi nake so, banda ita kuma akwai waɗansu artist a koko iya ku ɗin ne ku tukunna ku fara kai ga wani matsayi?
Eh, to iya mu ne dai yanzu, iya mu ne dai yanzu a crew din A Hit Music din. Akwai mawaka, sannan kuma akwai kamar a cinematographers. Yau wato muna da wani Green Films wanda yake kamar a kasan mu yake. Yau wato yana under A Hit Music. So muna da kuma wanda yake shi ma kamar shawara yake bayarwa akan wannan din. So is a crew, amma artist din dai Hazy the Star, A Style, Rexy for now.
Sai nan gaba tukunna.
Sai nan gaba.
Maybe in su wannan jican din sun dan shigo, sai a dan koma dan zakulo dan sai a ce kuma ku zo ku dan samu.
Yauwa an abun nan yau wato sannan za a wasu a Yauwa, ku zo a
To yanzu za mu dan tafi dan hutar rabin lokaci ne, inda kuma za mu je mu dan kallo dan su abubuwa da wadansu yan videos, kuma sai kuma mu dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku zauna fa gaban talabijin fa. Yau na Miss G ne ke tare da ku, shi da Heze da Star aka da Jallabiya. Ku zauna.
Hello? Jallabiya.
Bros, no make am sound like small pikin voice o.
Yeah, The star.
Lexus on the beat.
A hit music. Yeah. Iya. An tashi lafiya. Kashe kwaro. Sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. An tashi lafiya. Kashe kwaro. Sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. I'm going in. Iya. Mun saka jallabiya. Hop Arewa, an tashi lafiya. Hazy Star na zo da kafiya. Ba maraba ke da Zaria. Nasarawa kuna lafiya. In ka san na to ka iya. In ba beef to ba nama. Zan baki sai alaramma. Ka san jaki ba bamba kuma ba ruwansa da salan ba. Bare ya je gidan karota. Yaro, waye babanka? Tambaye ni to ga amsa. Na ji shiru ko kun kasa. Yaro, na san ka fasa. Ga mu abauci dan masa. An gan mu an ce mana sa. Mun fito ai mu hoha. Sun gan mu kuma sun koka. 10:30 nake bacci dan na samu sallar suhi da jallabiya ko ba fashi. Gwauro ma ya tashi. Yaro, ka gaida babanka, ka gaida innarka. Iya. An tashi lafiya. Kashe kwaro. Sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. An tashi lafiya. Kashe kwaro. Sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. Mun saka jallabiya. Want me there? Yeah, bad guy in the game. Fresh out of get it, I'm making my fame. Kill every beat and I got no blame. My only crime is I kill every beat. I give you hit, I take your chick, I make you sick. Sorry, homie, you cannot hold me, 'cause I got my homies. Hope they ka gane kai dukan mace kai yawa ne fa.
In ma kana yi,
Mun gane ka, Sai mun zane ka.
ka shigo ghetto.
Ọmọ Igala ushe yo. Ọmọ Igala ushe yo. Iya. An tashi lafiya. Kashe kwaro. Sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. An tashi lafiya. Kashe kwaro. Sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. Yeah. Iya. Mun saka jallabiya. Yeah. Kano cike di jallabiya. Arewa ai mun iya. Bauchi da Keti jallabiya. Arewa ai mun iya. Sokoto da Adamawa, Maiduguri ai mun iya. Zamfara, Gombe ai mun iya. Zaria, Kebbi ai mun iya. Jos, Nasarawa ai mun iya. Taraba, Yobe ai mun iya. Jigawa, Kogi ai mun iya. Iya. Ina kwana? Gayuna ma sun iya. A hit music ai mun iya. Jallabiya. Eh, let's go. Iya. An tashi lafiya. Kashe kwaro. Sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. An tashi lafiya. Kashe kwaro. Sai fiya fiya. Iya. Mun saka jallabiya. Iya. Mun saka jallabiya.
DJ A Style on the mix. On the mix.
Soyayya ashe ya fi ruwan zuma. Kai soyayya ashe ya fi ruwan zuma. Kai, salamu alaikum jama'a, sunana Haruna Pro daga Ganguna Record. A ci gaba da kallon shirinmu na H Hip Hop tare da Nomis G. Kai kai kauce.
Soyayya ashe ya fi ruwan zuma.
Okay, so barkan mu dan dawowa yanzu. Hizta, ka san dole dai na san cewa ta ka gama karatu ko kuma ce kana a service ma yanzu, sannan kuma ga music din, ga waɗansu abubuwa da ya duka dai na rayuwa. Dole dai kasance akwai waɗansu challenges da kuke facing, irin na faɗi tashi da aka yi. Zan so in ji kai waɗansu abubuwa da suka fi damun ka, dan akwai abin da ba zan taɓo maka shi a cikin wannan waƙar taka da muka ɗan ta wannan viral video ɗin. Zan koma za mu ɗan taɓa wani abu da shi, amma yanzu anan a maganar irin wannan faɗi tashin na challenges ɗin da aka samu shi nake so in ji.
Eh to, gaskiya a irin abubuwan da ake samu a ciki suna da yawa. Na farko, financially ana samun wannan problem din, sannan kuma irin acceptance ma daga streets Irin anguwan da kake. Yawa, a ce ma daga gidanku. Yawa, to akwai wanda za a ga a gidansu wani yana irin, "Kai, wannan gayan ya ne wannan abin da yake yi?" So akwai abin da mutane ba su gane ba. Yana da kyau a ce idan kana abu su dan baka dama, a baka dama a ji wai me ma kake wannan abin da kake. So da na fara dai gida dai ba su wani gaya muku ba, sun samu ido ne su gaya iya abin da nake, ya abin yake, ya za su ji labari daga waje ne cewa ga abin da yake baya yi daidai ko kuma yana daidai, wannan abin na da kyau ko mara kyau ne. Suka fara jin labarin cewa eh fa yaron ko yana ƙoƙari, yana kaza kaza, sai na fara samun support da gida. So daga street su ma haka, idan ka fito wannan ganin ka a ce ai wancan waƙa yake yi, sai ake ganin kamar baka da amfani. So na san mutane da yawa wanda suka yi mana kallon haka, amma daga baya kuma suka da suna, "Kai, ai ba mu san haka kuke ba." So wannan challenges din idan suka nuna ma irin wannan abun tun farko, kana iya cewa, "Kai, kun rabu da wannan abun ne." To amma da yardar da kake da shi da sanin cewa wannan abun da nake yi ba wani laifi nake ba, wani abu nake ba, ina tsaftace irin maganganun da nake yi, kuma yadda nake abubuwa na kawai ina faɗakar ne da su waye.
Da sauransu.
To dole ne sai ka riƙe abin ka ce, "Kai, bari in ci gaba da abin." To abin ne yasa to muka kai wannan matsayin, amma mun samu challenges sosai Mutane.
Da challenges ɗin kenan da ka dinga da yawa da sauransu. Kuma sai gashi a ƙarshe sai ka duro gidan ma da jallabiya.
Sai gashi ƙarshe sai
Eh, da ka tashi durowa sai ka zo a alajin ka. Eh, to yanzu a cikin wannan waƙar taka da ka saka, "Haka nake" koko "Haka ne ma"?
Haka kawai.
Haka kawai. Eh, to ka san fa in ka ji irin wannan kalma, "haka kawai", Ya zo ya same ni.
Haka kawai.
Haka kawai ya zo ya gaya min. Haka kawai fa ya zage ni. Haka kawai ban san abin da ne mishi ba. Kaza dai. To kaga ita wannan "haka kawai" din tana da wasu ma'ana da dama.
Dole akwai
To a cikin waƙar ce ni nake so in maka magana dama. A da kake cewa ba mu san diesel, eh, karanzir, kero, yawa, da shi za ku dafa abinci, eh, kuma har ku sha ruwan faro ma da sauran duk dai a cikin waƙar.
Gara kerosene, Sha ruwan faro,
Kai, purse, malam, magana nake, ji nake kuna ta wani abu ko da wa kuke. Ba mu san diesel, gara kerosene, da shi ne za mu yi abinci mu ci mu shanya faro. Tell me what you know about this guy rapping Kano.
Sai waɗansu suke cewa kaman ka taɓa Eh, wancan artist din.
Diesel. Yawwa, artist, yawwa, Diesel, eh.
Su kuma ba san cewa irin magana ba ce, to zan so kai bayani ne.
Magana ne. Yauwa, to shi music akwai abin da wasu ba su gane ba. Akwai words ɗin da za ka yi amfani da su wanda akwai word ɗin da idan ka yi amfani da shi ba zai tallying ba. Ko ba haka ba ne? Yanzu ina son na nuna difference ɗin, maybe in ce zan nuna bambancin kalanzir da fetur kenan. So idan na ce ba ma son petrol, gara kerosene, rhymes ɗin ba zai tafi ba. To sai na amfani da diesel na mai. Sai aka ce diesel, kuma spelling ɗin ma daban yake. Ko ba haka ba ne? Pronunciation ɗinsa ne somehow. Irin synonyms, antonyms, homophones da irin kasan yadda word suke.
Na gane, na gane,
To shine mutane suka ɗauke shi haka, amma ba komai ba ne.
To kaga yanzu dai Na ji daɗin da kai musu bayani dan su ma su gane cewa da yau wancan daban yake, Wannan rhymes ne.
Su gane, Daban yake. Rhymes ne,
Kuma ka san zaka haɗa rhymes, dole abin da zai sa ka wakan ta daɗi shine ma zaka saka ta, yawa, to kai amfani da shi, amma kai manufarka daban, shi kuma abin da wani yake tunani.
tally, yawwa, shi zaka yi amfani da shi, Daban. Dole ne, to dama mutane ai ka san dole sai an fassara abu haka.
Dole ne. Kuma sannan ka san kana ana buko dan shi wani ɗan irin lalle ko da babu wani ɗin ma so yake kakalo a ce akwai wani abu a cikin yawa da sauransu.
Babu wannan. Kakalo a yawwa, a ciki,
Amma an za su to sai dai kuma a ƙarshe kamar me message ɗin ka, saboda na ji kana ci haka wani rapper ne ya taɓa ka a wurin da kake.
Eh, to ka san da yake hip hop abu ne wanda yake idan kana yin shi zaka yi shi kamar ka san mostly akwai wanda suke kamar idan ana son a jawo attention ɗin mutane. So akwai yadda za ka yi ka ɗan sa wasu maganganu a cikin waƙarka wanda ya sa mutane kamar suspense haka. Yawa, to kaga
Wani ma in yana da wani abu da kai Ba tunanin cewa wannan fa Hazy fa ya zai zo
Yawwa, zai tunanin wani fa da ni yake. Yawwa, to shi hip hop haka yake, kamar kana tunzura wani ne. Yawwa, to ai hip hop kamar irin ka tunzura wani ne, shi ma ya tashi, "Kai, waƙan nan naji ya faɗi magana ba ni ma in ji." So amma abun kamar siyasa ne, ko ba haka ba ne? Abu ne wanda ake buƙata a samu ci gaba. To kuma wannan abu muna kan ƙoƙarin mu ga ya je wuri yawa, kuma mutane suna maganar sa kowane gida ko ina ne ana Hausa hip hop, Hausa hip hop, ko ba haka ba ne?
An kai wani wuri,
So sai ana jefa wasu irin maganganu wanda zai sa mutane suspense, kai, wani fa ya faɗi kaza. To za ga akwai fans ɗin da maganar da ka faɗa a cikin waƙa shi ke sa ka akwai a cikin Jallabiya nake cewa, "Iya, ina kwana." To wasu iska ganin za su ce mun iya ni din suke cewa iya, saboda word ne da na yi amfani da shi akan irin sun ji daɗin word ɗin. So haka shi waƙa yake. Shi wannan ɗin da na yi haka kawai, irin ka san mutane kana abun ka wani shi kawai kai yasa a gaba ba ma ka san yana nan ba. To kaga haka kawai suke so su bani issue.
To ai baka sani ba, shi irin waɗannan mutanen da baka kula da su, kawai za su zo su ce lallai sai sun taɓa ka, sai kaza. Mu kullun irin su ma muke so.
Ana tare da su.
Eh, mu kullun irin sun muke ma suna karuwa saboda dan mun iya din ne.
Zo.
Ka gane?
Eh, shi sa ai ake haka.
Shi sa suke taɓa mu.
Shine ai ba a hasada da wanda bai iya ba.
Dan in baka iya din ba ko In baka haɗin ba ga baki ɗaya ma ba za a san kana nan a raye ba. To yasa sai muke son su karu da yawa.
Sai ka iya ake gane cewa
Waɗansu ma mun ban suna ihun fa ko na taɓa faɗa mako da ko a top 10 nake, zan iya saya muku fuel ma a mota in ba ku microphone, ka gane, ku zaga gari ku tai.
Ku ta faɗa mutane, yawwa, ai mu mun san da
Ni zan iya zuwa ma ƙofar gida har da kafa kuna yi ma ina cajin Saboda ko banza ma ana rage maka waɗansu.
Kana yawwa, yayi kyau ai shine. Ai dole a rage ma, eh.
Eh, shine fan ɗin.
Gaskiyar magana.
To shi to masu kallo dai muna tare da ku dai kuma da Hazy the Star, inda za mu dan tafi dan akuta rabin lokaci, kuma an fa mun je mun dawo fa dan nan ma fa dan bidiyon za mu je mu kalla ne fa duk ɗaya daga cikin ayyukan shi kansa Hazy the Star daga cikin A Hit in Music. Saboda haka ku zo na gaban talabijin, za mu dan tafi hutu, za mu je mu dawo.
DJ A Style on the mix. On the mix.
Yeah. When me there. Hazy the Star. A Hit Music.
Worth dying for. Worth killing for. Worth going to hell for.
All right. Don't talk. Okay. Kowa ya abin da ya ga dama, amma kada wanda ya yi fada. Fada. Me and my homies are chilling in Kano, kasan da ba ma yin fada. Fada. Guys are left, shorties are right, kun san da ba ma yin fada. Fada. Muna ta hawa keke NAPEP, garin mu ba a okada. Okada. Mai fura da nonon Fulani ce, ku ce na dubu za ta kada. Kada. Kayan mu cikin farm center, yan kura har zuwa bata. Bata. Allah ya ba mu zaman lafiya, ku ciniki babu fada. Fada. Mun gaida kowa gidan sarki, Allah ya ɗaukaka fada. Fada. Ko a yanzu na retire, I was so hot like I'm sitting on fire. Gayu jallabiya matan a baya, talking behind me tsaya a baya. Ina baduku da tsoron laya, ina sharifi da tsoron fire. Kai bai yiwuwa faɗi ka ƙara, baka nuna wa ɗan Kano fazara. Hausa nake kuma shi zana yara, ko a London ai da shi zana fara. Ba na wuri zana rap da dabara, ina da A-star zana gadara, ina da vocal zana gadara, ina da Maddox zana gadara, ina da Nexus zana gadara, Boss Nabil zana gadara. Please don't talk. Shiru muke buƙata. This is Hazy the Star, and you know how we do it. Zafin nema baya kawo samu, mun ƙara so ai dole ku ba mu. Rapping arewa, precisely Kano, ko babu NEPA muna da Mikano. Kano, you know what I know. Katsina, you know what I know. Kaduna, you know what I know. Jos, you know what I know. Nasarawa, you know what I know. Taraba, you know what I know. Adamawa, you know what I know. Bauchi, you know what I know. Gombe, you know what I know. Yobe, you know what I know. Borno, you know what I know. Jigawa, you know what I know. Neja, you know what I know. Kogi, you know what I know. Kwara know what I know. Benue know what I know. Zamfara know what I know. Sokoto know what I know. Kebbi know what I know. Zubaiti know what I know. Ibit know what I know. Esther know what I know. Ultra know what I know. Dabo know what I know. Ebi Capone, you know what I know. Rosie Fresh, you know what I know. Sonic, you know what I know. Mix the Bash, you know what I know. You know, I don't feel call all guys name, man. So everybody know what I know. I believe in your hustle, man. Keep it real, man, 'cause we rep Arewa to the bone, man. Ra! What's? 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 Shout out to Spotlight Entertainment, Vocal Studio, Black Unity Family, My Music, Nexus, A Hit Music, I Beat, SK Entertainment, Esther Lay. This is the real thing, my brother. That's what's up. I love you, everybody, man. I love Arewa. That's what's up. Chile. And Nexus, what up? Vibes. Yeah, let it rock, let it rock.
Blessings upon blessings, so many blessings. Trust me, I've learned lessons.
Mighty Swag Republic, yeah.
Eddie Cool, the young Aboki.
Yes, Dr. PU R to the E, Vibes Nation, live and direct, ga mu a H Hip Hop. A ci gaba da kallo, kar a motsa, amma kai, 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 kauce.
Kuskure, but I learn another page I turn. Every now and again, you do the wrong thing. Dan Adam, tara, never goma.
Yarinya kyakkyawa, juyo, juyo.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Abdulhamid Suleiman aka A Style DVD, kuma ni ne CEO na A-Hit Music. Kuma A-Hit Music na da artist kala-kala kusan guda biyu, uku ma da tunda ni ma artist din ne. Akwai Rexy, wato Amina Sani kenan, sai nan kuma akwai Hazy the Star, wanda shine picture ko in ce maku image din A-Hit Music. Kuma shi Hazy the Star wato artist ne gaskiya mai ƙwazo sosai, tunda kusan ma za mu ce shi ya daga sunan A-Hit Music. Kuma yana da hazaka sosai ta bangarori da yawa, tunda yana karatu, kuma bayan haka ya zo ya hada da music din. Kuma ba wai dan wai music din bane kadai ya sa a gaba ba, yawwa. So abin da mun gode wa Allah, yanzu sunan mu yana zuwa wurare da yawa da dama, kuma abubuwa suna kankama sosai sosai. A ci gaba da kallon shirin H Hip Hop tare da Aminu Abba Umar aka Nomis G. Kai ku bani two fingers kawai.
Ok, to barkan mu dan dawa, tunda da yanzu ma gashi mun dan ji jawabi daga bakin shi kan shi a CEO din kenan, wata na A-Hit Music din ne dan faɗa kanka da sauransu. Kuma to yanzu abin da zamu ci shi din, Hezi, da waɗansu shows kai kaje haka, kana zuwa waɗansu concert haka?
Eh to, ina zuwa shows, banda shows ɗin da na yi na Bayero University. Akwai shows da dama wanda aka yi gidan ɗan Hausa, Country Mall, Mina Event, Shoprite, Kogi State, Katsina a 30.
Duka.
Recently ma muka je Katsina a 30, aka je aka yi a Peace Concert. So na je shows da dama. To alhamdulillah.
Gaskiya ne ka samu wani. To akwai a cikin wannan harkar taka da ka taɓa samu wani kyauta haka da aka baka, kamar wani award haka ko kuma wani recognition na irin?
Eh to, an bani award a Bayero University, an bani Most Social. Eh, Most Social aka bani na faculty ɗinmu. Sannan na samu award na Best of Friends na wani abokina a Abdullahi, wanda muke tun da muka fara level 1 zuwa 4 muna tare da shi, ba faɗa ba rigima ba wani abu, aka ba mu award na Best of Friends. Sannan kuma akwai kyaututtuka da nake samu daga gurin masoya dai, kyaututtuka turare, agogo, waye, aha, alfahari da abin da nake da ana samun wannan kyaututtuka.
Haka, a wannan su zo su suna alfahari da abin da kake so gaskiya kaga wannan ci gaba ne. So yanzu kamar shows kenan aka zo za a ɗauke ka shows, za a je a sami su A-Hit Music kenan.
Music, wato A-Star.
A sallame su, su faɗi su ainihin abin da su karɓa na cittan kenan.
Abin da aka karɓa. Sannan kuma idan dai ba wani show a ƙasa wanda zai clashing da wannan, to sannan sai a yi booking. In kuma da show, sai a gaya musu ga matsalar da ake da shi, in za su shifting ne, in kuma ba su shifting ba, to ga yadda ya kamata abin ya kasance.
To yanzu akwai wani abu da kake son ka gaya wa mutane, sako da kake son zaka ba masu kallo, irin fans ɗinka sai?
Eh to, a saƙon da zan ba wa fans ɗina, masoya kuma da masu kallo, shine da Allah a ci gaba da ƙoƙarin nan dai da ake bamu na san mu da ake yi, da kuma a riƙa gaya jama'a abin da watan Hausa hip hop ya kunsa, irin abubuwan da muke faɗa, faɗakarwar da muke yi, wanda suke mana fassara mara kyau, a gaya musu cewa ba haka bane, su tsaya saurari abubuwan da muke da abin da muke faɗa, ko ba haka bane? Komai yana buƙata a ce an ɗan saurari mutum, ko ba haka ba? Ko a kotu ne za a ce bari a ji daga bakin ka, bari a ji daga bakin wannan kafin a yi judging. So muna jin daɗin yadda masoyanmu suke ba mu goyon baya. Idan aka nuna ba a yin mu, ba faɗa suke ba, sai dai su faɗakar su ce a'a, ba haka bane, wani kaza yake, wani kaza yake, ga haka kuma ga yadda waƙa yake. Kuma zan gaya wa samari wanda suke son mu ko kuma suke nuna mana ƙauna, suke wasu abubuwan da maybe wanda yake negative ne to abin da muke buƙata, ko ba haka bane? Wani zai je abu a ce yayi abu mara kyau, a ce ai saboda wani yake yin abun. To fi sabilillahi ba zai yiwu dan dai wani yana abu ba kuma kana sha'awar ka zama kamar abun, kuma abun ba wai abu ne mara kyau ba, sannan kai ka fara yin abu mara kyau ka ce ai saboda wani, saboda ina so in zama kamar wani nake abu kaza. Ba haka bane, ba daidai bane. Dan Allah a gyara, a kowa ya nemi na kansa, ai karatu, kuma a tsaya a riƙe Allah da Annabi, ko ba haka bane?
To yanzu kamar yanzu inda a hip hop ya kai matsayinsa yanzu a arewacin Najeriya, kamar inda muka buɗe wa mutane da su kansu ko ina hip hop din, Hausa hip hop din ya shiga duniya, ko kusan in ce mun game musu aiki. Kai ka zan iya cewa Nomis G ya game musu aiki ma, saboda ya ga buɗe musu wasu abubuwa da dama. Why not? Me kake ganin su marketers din da ya kamata a ce by now sun fito su kuma sun fara marketing din series din su na?
Eh to, gaskiya marketers a Marketers ɗinmu na nan arewa ya kamata a ce su gane cewa fa hip hop ya wuce matsayin da ake tunani yake da. Yanzu hip hop abu ne wanda yake kamar ka fito da a product ɗinka kasuwa.
Eh, a kawo.
Yauwa, za ga ana rubi.
Saboda mun riga mun gama tallan.
mun riga An gama tallan.
Ya riga ya gama, ya shiga ko ina.
Ko ina ya
Abin da ya rage musu kawai su ne kawai su zo su karɓi album ɗin mutum. In bidiyo ne, in audio ne, ka gane, su buga. Kuma ko da sun yi, za mu zo kuma mu sake ba su gudunmawa inda abin zai su.
Za a ba su gudunmawa,
To amma sai muke ganin kamar suna yin su din ko kasuwa ce ta arewa ne, ko har yanzu ne su, ka gane, ba su kai ga matsayin irin sun fahimci abin ba ne.
To su ne dai har yanzu ina ga ba su fahimci abun ba, suna kamar tsoron kar su zuba Kuɗin su ya ki fita.
Kuɗi.
To mu kuma muna nuna musu cewar ba kamar da ba ne. Yanzu in suka zuba kuɗin su, Allah da su maida, saboda muna da fans, muna da mutane, muna da masoya, komai ya riga Mutane na buƙatar albums mu da kuma videos mu ya zama na is well packaged, a fito da shi su siya, amma kuma marketers din ba su abun nan ba, so suna damun mu time to time, sai da Allah muna buƙatar album ɗin ku, muna kaza muka, to muna buƙatar marketers su yi aikin su.
saboda komai ya riga gama zagaye duniya.
Ba wai kana mawaki ba ya zama da kai zaka je ka yi printing abin ka ce kai zaka Ko ina akwai wanda yake, akwai producer, akwai marketer, akwai wanda zai distributing.
kuma kai zaka sayar ba. A baka
So kowa muna son ya samu aikin shi yayi. So muna buƙatar marketers su fito su karɓi ayyukan mu, tunda abu ne yanzu is going worldwide, ko ina. So su zo su karɓi ayyukan mu, videos ko audios, su yi printing ɗinsu. In Allah yadda ba za su faɗi ba. Kuma insha Allahu very soon za mu ke launching albums ɗinmu kamar irin film house, kamar yadda ake movie. To mu ma haka za mu ke dropping album ɗinmu.
Za a fara
To za a ga fans ɗinmu ma yadda za su riga turn up, saboda ko film ɗin ma ai muna kamar irin hand in hand ne da su, kuma muna jin daɗin abin da suke, muna ba su support. Idan za su yi dropping videos ɗinsu, mukan iya broadcasting, mu ce kaza, mu je mu kalla, ko ba haka ba ne? So mu ma haka idan muka tashi, definitely za su ba mu wannan love ɗin, su zo mana, tunda abu ne ana tafiya kai da kai.
Gaskiya ne.
Yawwa, to insha Allah.
To yanzu kana da album da kake ganin very soon zai fito kai ma kasuwa?
To, In Allah yadda, ina working akan tracks ina ne, saboda na yi dropping singles da dama. So amma ina son ne dropping album wanda idan ka karɓe shi, ka zauna ka ji shi, zaka tabbatar cewa yes, wani fa yayi karatu da ilimin sai Yau wato abin da muke ƙoƙarin yi kenan.
Ya san abin da yake yi.
In Allah da very soon za mu sake shi.
Mun gode, mun gode Hazy Star, kuma sannan mun gode, mun gode Kwafashon. Eh, wai shi wannan shon ɗin menene shon ɗin ne? Dan ni ma a camp ɗin ma ban tsaya ina tambaya me yake Kwafashon ɗin.
To gashi nan dai language ne wanda yake tun kafin lokacin mu kuma har kuka yi kuka bar gurin ba ku tambaya ba, ni ma haka da ta, amma kuma kafin na gama zan tambaya. Idan na tambaya zai same
Sai zaka ga mu wai shi wannan Kwafashon ɗin
Kwafashon. To wanda sani ba ko haka nan da ake shine shon ko kuma.
Da shi da masu kallo, nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na H Hip Hop Day. Kuma a shi kan shi a wannan viral video din ma na Haka Kawai, Nomizi zai saka muku shi ne, za ku je kan Kai Kauce YouTube ɗin nan da shi kansa za ku je ma ku je ku ɗauka kuma ku sake kalla. Sai kuma satin da gaban za mu sake da cikin wani sabon shirin. Kada ya kuma da suna Amin Abu Umar, aka Nomizi G, aka the House of Rapper, aka the House of Hip Hop Ambassador, aka Bani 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 Two Fingers, Bani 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 Two Fingers, Bani Bani Two Fingers. Kai.
Mun dawo da wata sabuwa. Hazy the Star. A Hit Music.
It's A Style on the beat.
Haka kawai suke so su bani issue. Hash. Ku bani tissue. Haka kawai suke so su bani issue. Hash. Ku bani tissue. To me suke cewa ne? Aradu sai da kallo babu yadda za su yi. To me suke cewa ne? Aradu sai da kallo babu yadda za su yi. Kai, Purse, malam magana nake, ji nake kuna ta wani abu ko da wa kuke. Ba mu san diesel gara kerosene, da shine za mu yi abinci mu ci mu shanya faro. Tell me what you know about this guy rapping Kano. Plus ina kogi ne, yaro zo ka ɗiba, kar ka zo da bucket, yaro zo da tifa. Wai masu aure to wane bakon katifa? It's so objective, zaɓi ka tika, my flows are so fresh, you know fi see I'm for goggle. I be like hard drugs, I dey very hard to smuggle. Na cinye su a damini suka ce mini mugu. Haka kawai suke so su bani issue. Hash, ku bani tissue. Haka kawai suke so su bani issue. Hash, ku bani tissue. To me suke cewa ne? Aradu sai da kallo babu yadda za su yi. To me suke cewa ne? Aradu sai da kallo babu yadda za su yi. Aha, abin da ya kamar asiri ne, buga ƙwallon kafa a fili ne, fila sun ci basa 5-0, kai haba, ku yi a hankali kar ku same su ya faɗa. Na san rappers ɗin nan suna kullata mini, su canza mini kala, wai ni za su yi wa rini. Bayan sallah nake kuma ni Allahu gare ni, na fi ƙarfin mutum wallahi na wuce da reni, sai dai na wuce su wuce, su harare ni. Na Tinedu da Hamza da bambanci, Hamza sarkin yaƙi, bana zalunci, me kuke ƙulla mani, banda makirci.
Haka kawai suke so su bani issue. Hach, ku bani tissue. Haka kawai suke so su bani issue. Hach, ku bani tissue. To me suke cewa ne? Aradu sai da kallo, babu yadda za su yi. To me suke cewa ne? Aradu sai da kallo, babu yadda za su yi. In dai kana da ƙarfin ture-ture, ka yi turi. In dai ka iya, ba matsala in ka yi kuri. Amma na ga wani ya baiwa da kiki maki. Me ya kai ka zubawa a dutse taki? This is very wrong, ka shigarwa rappers haƙƙi. Wanda baya sallah, me ya kai shi aikin haji? Ya yi trespass, ku ba shi red card. Mayan Facebook ne, ku ba shi iPad. Kai zauna in the classic, sit with the bosses. Ka gane, Musa is coming. Bushkido, me haka? Ka sa na kyalkyale? Haka kawai suke so su bani issue. Hach, ku bani tissue. Haka kawai suke so su bani issue. Hach, ku bani tissue. To me suke cewa ne? Aradu sai da kallo, babu yadda za su yi. To me suke cewa ne? Aradu sai da kallo, babu yadda za su yi. Kai malam, kana ji, aradu ka girmama tsofonka. Wanga rapper ya kallo wallahi. Aradu he kallo. Alƙawalin Allah gayan nan. A Hit Music. Ai haka mukan yi shayi. You gane, you understand. Yeah. To, shout out to gayuna.